Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan uwa, ka kiyaye idonka a azumi, ka kiyaye harshenka a azumi, ka kiyaye kunnenka a azumi. Waɗannan gaɓoɓi ne masu daraja, masu mahimmanci, wanda ake so ka kiyaye su sosai. Ido, kunne da sauransu. Domin za su iya zuwa su gano abin da azumin naka zai iya samun mummunan rauni, in ma ba ya karye ba gaba ɗaya. Sannan abu na gaba, ina son ku sani, ba kowace talla ce ake yin ta don a siyar ba. Ba kowace talla ake yi domin don a siya ba. Wai ka ga mutum yana talla ko ka ga mace tana talla. To ba kowace talla ba ce idan an tallata wai so ake ka siya. Akwai manufa akan tallan. Saboda haka a kiyaye. Maza a kiyaye. Maza a kiyaye. Ɗan wani abu ne da ya faru a wannan ƙasa ta Saudiyya da na zo. Aka kawo min ziyara, na ga wasu abubuwa da wasu yara suke yi a social media. Suna tallata kansu, suna rawa ne ko suna menene. Sai ya zamanto abin mamaki, comment section ko kuma ta private da suka nuna min saƙonnin waɗanda suka tura musu lambobin waya da maganganun da suke so su yi da su, abin kare ba zai ci ba. To kuma suna da target da cewa bari su ɗauki muryarka ko su ɗauki lambarka ko su ɗauki rubutunka. Idan ya zamanto sun yi rawa ko sun fito da tsiraicinsu, ka taya, ka faɗi abin da ka faɗa, su kuma su ɗauki wannan su yi amfani da shi. Wanda dai dama ma'arufi ne, kowa ya san ana irin wannan. To cikin ikon Allah da yardarsa da shawara da kuma nusartarwa ba da hikimanmu da Allah ya ba mu ta abin da ya shafi sanin ɗan adam, muka ba da shawarwari kuma a take a gurin aka goge abubuwan kuma aka yi alkawari ba za a yi abin da aka ga dama niyyar yi ba. To shi yasa nake jan hankalin kai da kake kallo na. In a nan Saudiyya kake, fuskar ka salin face ce an santa. A Najeriya kake, a Nijar kake, a Libya kake, duk inda kake, in dai kai salin face ne wanda idan aka ambaci sunanka a social media za a ce an san ka, to ka kiyaye. Wallahi tallahi ka kiyaye. Yaran nan tallar da suke ba wai don ka siya ba ne fa. Akwai manufa. Kuma dama na ce sai na yi wannan bidiyon. Saboda haka ba kowace talla za ka ga an kasa ka ce nawa ba. A bi a hankali. Allah ka shirya mana da zuriya gaba ɗaya. Allah ka zaunar mana da ƙasarmu lafiya. Ya Ubangiji, muna roƙonka, muna tawassuli da ayyukanmu waɗanda muka yi ba masu yawa ba. Allah ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Allah ka kawo mana ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda. Allah, duk wanda suke da hannu a wajen ta'addanci, Allah kana kallon su, albasir ne kai. As-sami albasir, ka san su, ka san manufarsu, ka san maɓoyarsu, ka san lungun da suke shiga su fita, ka san inda suke zuwa su tattauna. Allah Ubangiji, ka doɗar da makantarsu da jinsu da ganinsu. Allah kar ka ba su nasara akan zalunta al'umma da suke yi. Mu ci gaba da addu'a ga ƙasanmu da kuma duniya gabaki ɗaya ta abubuwan da suke faruwa na yanzu na yaƙe-yaƙe. Allah ka tseratar da musulmai, ka taimaki musulunci da musulmai duk inda suke. Allah ka wargaza kafirai da kafircinsu, ka taimaki musulunci da musulmai a duk inda suke. Allah ka zaunar da mu lafiya. Idan kuma tamu ta zo ta kasance, Allah ka amshi rayuwarmu muna masu kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, ci gaba da addu'a.